له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan maraice na Litinin 10 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 1 ga watan 12 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Abbasiya, headquarter ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙaramar hukumar Agege a jihar Lagos. Kafin in gabatar da abin da zan gabatar, duk da lokaci ya ja, an ce 8:30 ya kamata a tashi. Ina gabatar da ta'aziyya ta dukkan 'yan uwan da muka rasa a wannan majalisi, wanda ni ba bakon majalisi ba ne a wajena. A shekarun baya na gabatar da tafsirin azumi na watan Ramadan a wannan majalisi wanda ake gudanarwa da yammaci. A cikin waɗanda nake iya tunawa, waɗanda duk lokacin da na zauna tafsiri nake ganin su a gaba, akwai Malam Nafi'u. Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Allah ya haɗa mu da shi a jannatul firdaus. Ya ƴan uwa masu albarka, duk abin da ya kamata a ce an faɗa, an faɗa. Ba dan ka'ida da tsari na cewa mutum biyu ne za su yi magana ba, da ko da abin da ɗan uwa barista ya gabatar muka tashi ya isa mu riƙi wani guzuri, kuma ya isa ku karɓe shi a matsayin tsaraba daga gare mu. To amma bisa ga ka'idar da aka ce bayan yi magana zan yi magana, to zan ɗan yi ishara zuwa ga waɗansu abubuwa. A gurguje, abu na farko, mu sani cewa tauhidi shine abin da Allah ya halicci mutane don shi. Tauhidi shine farkon umarnin da Allah ya fara wa annabawa. Tauhidi shine farkon saƙo da kowane annabi idan ya zo kan ya fara wa'azi yake gaya wa mutanensa. Tauhidi shine saƙon da ya haɗe dukkan annabawa baki ɗayansu, babu wanda ya saba. Tauhidi shine abin da aka yi faɗa da annabawa a kansa, tare da haƙurinsu, tare da kawaicinsu, tare da kyawawan halayensu da mu'amalarsu, amma sai da kafirai suka yi ja'in ja da su akan haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya aiki masu wa'azi, yakan ce farkon abin da za ku fara da shi shine magana akan tauhidi. Da yawa daga cikin mutane sun manta wannan. La'alla ko dai saboda ɗabi'ar ɗan adam ta mantuwa, la'alla ko kuma masu wa'azi wani abin ya ɗauke hankalinsu ga barin bayani akan tauhidi. Wajibi ne akan dukkanin wani mai wa'azi da dukkanin wani uba mai tarbiyya ya dawo ya nannaga darasi na tauhidi ga waɗanda yake wa tarbiyya, ga waɗanda yake wa wa'azi. Dan da a ce za ka rayu shekara 1000 kana wa'azi akan tauhidi, ka yi nasara.
Balma a ka'idar wa'azi mutane ba a tsallake darasin tauhidi a tafi na sallah sai an tabbatar da sun fahimci na tauhidin. Domin ita sallah in an yi ta in babu tauhidi aikin banza ce. Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa lafiya. Sati ɗaya ko biyu ya faɗi wata kalma wadda na ga ta kewaya a kafafen sadarwa, wanda daman bambancin mu da su, duk malami rabbani, malami sunni, malami salafi, in yi magana za ka ga magana ce ta ilimi, magana ce wacce ta dace da nassi, ta dace da hankali lafiyayye. Amma wancanan ka in suka yi magana, lafiyayyen hankali ma baya karɓar ta, kai ko mahaukaci ma tana buga shi, ballantana a yi magana ta ilimi. Abin da profesa yake faɗa shine duk wani abu da za ka yi na ibada in babu tauhidi aikin banza ne, kuma haka ne. Domin Allah baya karɓa daga wajen wani sai mai tauhidi. Yasa manzo Allah yake da Abu Musa a Mu'azu dan Jabal lokacin da ya tura shi Yaman, sai ya ce ya zama farkon abin da zaka fara kiran mutanen zuwa gare shi shine tauhidi. Sai ce fa inhum ata'uka lidhalik, in suka yadda da wannan, to fa'alimhum, ka sanar da su anna Allah aftarada alaihim khamsa salawat fi yawmin wa layla. Allah ya wajabta musu salloli biyar a dare da wuni. Ashe wannan yana nuna mana cewa tauhidi ake farawa, sannan sallah, sannan azumi, sannan zakka, sannan hajji da sauransu. To da haka bisa ga wannan ka'ida ta Allah, bisa ga wannan ka'ida ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dole ne in fara yin shimfiɗa da magana akan tauhidi. Yadda da cewa Allah ɗaya ne ba shi da abokin tarayya. Annabawa bayinsa ne ba sa'anninsa ba ne, ba masu taimaka masa ba ne. Ubangiji babu wanda yake taimaka masa a cikin ayyukansa. Allah cikin sifofinsa da ayyukansa makaɗaici ne, to haka nan cikin ibadarsa ba a haɗa shi da kowa. Wannan kowan ko da manzo ne, ko da mala'ika ne, ko da annabi ne, ko da bawa ne salihi daga cikin salihan bayi. Yana daga cikin abin da yake rikitar da mutane a yau ko aka rikita su da shi, rashin bambance tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma da gangan aka yi haka don wata mummunar manufa da wata mummunar aƙida, ita ce ta a allantar da shehunnai. To ba zai yiwu mutane su karɓi shehunnai a matsayin alloli ba sai an nuna maka annabi ma ai Allah ne. Shine abin da Shehu Tijjani ya tabbatar a cikin Jawahirul Ma'ani na cewa akwai alhaqiqatul muhammadiyya. Duk inda ka ji sufi ya ce maka alhaqiqatul muhammadiyya, to abin da yake nufi cewa annabi Muhammadu Allah ne. Domin sun ce Allah daga hasken zatinsa ya halicci annabi Muhammadu. To idan ka yadda da wannan shimfiɗa, annabi Muhammadu Allah ne, daga hasken zatin Allah aka halicce shi, to tafiya tana nan sai kuma ka zo alhaqiqatul ahmadiyya. Alhaqiqatul ahmadiyya shine shi kuma annabi Muhammadu daga haskensa Shehu Tijjani ya fita. Da haka yanzu Shehu Tijjani shine annabi Muhammadu. To ana nan ana nan daga haqiqatul ahmadiyya to sai kuma a zo alhaqiqatul Ibrahimiyya. Shi kuma Shehu Tijjani, shi kuma sirrinsa shine Shehu Ibrahim. To sai ka ga ƙarshe gaba ɗaya in an kai an kawo hidimar ta Shehu Ibrahim ce. Domin idan ka ce annabi Muhammadu Allah ne, daga nan kuma allantaka ta kwararo kan Shehu Tijjani, to daga nan kuma sai ta kwararo kan Shehu Ibrahim, to shi kenan magana kuma ta ƙare, shi daga nan ba a tsallake shi. Wannan abun rubutacce ne a cikin littattafan 'yan ɗariƙa, ba sa so a faɗa. Suna yi wa mutane dodorido, suna yi wa mutane Lumbu-lumbu mafi jan kaikayi. Da haka ya ɗan uwa mu yi hattara, mu gane cewa duk wani abu da ka sani ba Allah ba, bawan Allah ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan. Duk abin da ke cikin sama da ƙasa bawan Allah ne. Kaga maganar bawa ake, ba maganar an cire haske daga jikin zaki ba, ba maganar an yi tajalli ba, ba maganar an yi ittihadi an haɗe waje ɗaya ba da sauransu kamar yadda suke faɗa. Duk mutumin da ya mutu da aƙidar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama hasken Allah ne, ma'ana daga zatin Allah ya cire hasken da ya yi shi, wallahi kuma tallahi kafiri. Duk mutumin da ya yarda cewa wai Shehu Tijjani Annabi Muhammadu ne, kafiri. Duk mutumin da ya yarda cewa Shehu Ibrahim Annabi Muhammadu ne, kafiri. Kuma wannan maganar za su zo a zahiri su ce muku ba sa tare da 'yan hakika, su ba su yarda da hakika ba. To ku zo ku yi muƙabala da su mu gani ma, ku kure su. Kuma a baki ne suke propaganda su ce wa mutane ba sa tare da 'yan hakika, in sun zo maulidi tare suke yi. In an tafi kaulaha duk tare ake. Amma idan 'yan hakika suka yi tafka tafka a fili dan su su ba su kariya, sai su ce a wannan ba haka ba ne, kuma ƙarya suke yi. Akwai ɗaya daga cikin malamansu da ya ce da yawa daga cikin shehunan Tijjaniya sun yadda komai Allah ne, amma ba sa faɗa ne. Ya ce to idan yanzu ni na san wani ya yadda kowa Allah ne, komai Allah ne, amma baya faɗa, sai ni kuma da ya gaya min sai na zo na faɗa, ban ci amanarsa ba? Shi abin da ya fi damun sa ya ci amanar ɗan adam, amma bai damu da ya ci amanar Allah ba. To ina hankali lafiya yake a nan? Duk da na ji shehin nasu ya ce a wani kaset nasa da suke tasawa daga jiya zuwa yau, na ji shi a social media, akwai wasu mutane sun bayyana ana cewa 'yan hakika ne, almajiran Shehu Ibrahim, amma ba sa sallah, amma suna shan giya, kaza kaza kaza, to wannan babu mu babu su, haka ya ce. Sai kuma ya dawo ya ce to amma idan tarbiyya mutum ya yi, ya samu tsarkakar zuciya, har hankalinsa ya sama, ya zamo yana gano wasu abubuwa. Kun san gwanin iya lissafi ne, iya misali ne, gwanin iya misali ne. Sai ce aiko mutum da ake ce masa mahaukaci, wai hankalinsa ne ya yi ƙasa. To kaga tunda hankali yana ƙasa, yana kuma me kenan? Sama. Duk abin da yake ƙasa yana sama. To wai in kai tarbiyya, to nan kuma hankalinka ne yake sama, sai ka rinka gane gane. Yace kamar misali shine ya je aikin hajji ya dawo da akwatuna guda 20. Yace duk a akwatunan sai aka rubuta sunansa, ba zan kama suna ba kan cibi ya zama ƙari. Amma dai in kere na yawo, zabo na yawo, za ku ji, za ku ji da kunnen ku a social media. Ya ce wai kamar shi ne da ya dawo daga aikin hajji da akwatuna guda 20, duk akwatunan da sunansa. Da aka zo iyakar aka sauka, sai yake ganin shi ba zai iya tsayawa ya ɗauki akwatunan nan ba, sai ya tafi gida, sai ya ba wa yara passport ɗinsa da card ɗinsa a zo a ɗaukar masa akwatunansa. Ko ina aka zo sai a ce wane wane ga akwatin ya bayyana, wane wane ga, duk komai aka gani sunansa ne. Wannan sai a ce duka shi ne. Dan Allah wannan lissafin ina hankali a ciki? Kaga ya ce ba su yadda a ce komai Allah ba, kuma ya zo ya tabbata. Ma'ana an baka da dama an ƙwace da me. To amma ba shi ne buga misalin ne abin ban mamaki ba, su kwakwalen da suke karɓar lissafin, suke karɓar irin wannan misalin. Shi yasa za ku ga sau da dama Allah a Qur'ani bai fiye yin ta'ajjubi, buga misali na ban mamaki da surkullen kafirai ba wanda suke batar da mutane da shi. Ya fi mamakin kwakwalen da suke karɓar irin misalin. Anna tusrafun, anna tufakun. Ta yaya ake tafi da Ku da irin wannan shiririta. To amma ka'ida ɗaya ce, duk mutumin da ya ƙi aya, ya ƙi hadisi, ya ƙi wahayin Allah, to ba abin da zai cika kwakwalwarsa, ba abin da za a rinka rudarsa da shi sai wahayi irin na shedan da surkulle na ɓatattun mutane. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum anis sabil. Ubangiji ce duk wanda ya makance wa zikirinmu, ya makance wa Qur'ani, ya makance wa sunna, ya yi gurin da su, to sai mun haɗa shi da wani shaytani, fa huwa lahu qarinun, zai rinka masa bamba to bamba, man to man. Allah ya ce wa innahum, kuma irin waɗannan shaytanin, yasuddunahum anis sabil, su za su rinka kauda su gaban tafarki madaidaici. To da ka ya uwa, wajibi ne mu koma mu ɗauki littattafanmu na aƙida da tauhidi mu kaɗe musu kura. Dole ne, saboda ita aƙida ita ce maganin duk wata fitina tun a farkon duniya har a ƙarshen duniya. Ita aƙida mai kyau da ita ne Allah Maɗaukakin sarki yake tsare ka daga dukkanin shubuhohin batattu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake: alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama'. Da Allah yake tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Ba kwa ganin irin yadda Allah yake buga misali da kalma da daɗa kamar bishiya ce mai daɗi wanda tushenta ya kafa a cikin ƙasa, reshenta kuma ya bazu a sama? Wanda malaman tafsiri suka ce wannan misalin Allah yana buga shi ne dangane da in aƙida ta kama zukatan mutane, to duk yadda guguwar iskar shubha da guguwar iskar bid'a za ta kaɗa, tana nan ba inda za ta je da tabbatarwa Ubangiji. Sai Allah ya buga misali da irin bishiyar da a duniya Allah yake ba ta ƙwari da kafuwa, da wuya ne kaga ta faɗi. Ita ce bishiyar dabino. Duk guguwar da za a yi kaga bishiyoyi sun faɗi, amma kaga dabino a ƙasa yana da wahala. Abdullahi dan Umar yake wata rana muna zaune gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ga manyan sahabbai, sai annabi ya ce wace bishiya ce mai kama da mumini, ganyenta baya faɗuwa a ƙasa? In dai kaga ganyenta a ƙasa, to sai dai in cizgo shi aka yi. Abdullahi dan Umar ya ce sai sahabbai suka shiru, ga Abubakar, ga Umar, ga Uthman, ga Aliyu, ga duk manyan sahabbai, amma ba wanda ya amsa. Da annabi ya ga sun yi shiru sai ya ce wannan bishiyar ita ce dabino, ta yi kama da mumini. Yadda imani yake kafa mutum a ƙasa ya yi kama da yadda Allah ya kafa bishiyar dabino a cikin ƙasa. Iskar duniya ba za ta iya tada ita ba sai dai Allah ya ga dama. To haka imani in ya kafa a zuciyar mutum, ba dai kaga wata shubha ta kaɗa shi ba, ba dai kaga zaniya ta bid'a ta ɗauke shi ba. Da haka ya ɗan uwa masu albarka, mu kula da sha'anin imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake: jaddidu imanakum, ku rinka sabunta imanin ku, fa innal imana la yakhlaqu kama yakhlaqu washyu thawb. Domin imani yana tsufa kamar yadda zanen tufafi yake tsufa ya ƙone. Wani lokaci za ka ga rigarka yadin mai zane-zane ne, amma in ta daɗe ta daɗe sai zanen ya kushe, sai ta dawo kamar plain. To imani yana iya haka a zukatan mutane. Malamai suka ce imani kuma yana sabuntuwa ne ta hanyar ayyuka na ƙwarai, ta hanyar karanta Alƙur'ani, ta hanyar tsaida farillai, ta hanyar gujewa abubuwa na haram. To sannan ya ƴan uwa mu sani, ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce take haɗa kan al'umma, kuma ita ce zaman lafiya. Allah ya ji kan kakanmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kullum idan ya zo karatun Sahih Bukhari, abin da yake farawa da shi shine karatun hadisi da aiki da shi shi ke kawo zaman lafiya ga ƙasa. Karatun hadisi da aiki da shi shi ke kawo zaman lafiya ga ƙasa. Idan kuma ka yi musu, to kana so ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wal iyazu billahi shi ya kawo tashin hankali. Wanda Qur'ani ya tabbatar mana da cewa Annabi ya bayyana a duniya, duniya tana cikin ƙalubale na faɗace-faɗace, na rashin hankali, na dabbanci.
Mutane cikinsu guda, danginsu guda, amma suna yaƙin ƙare dangi junansu sama da shekara 250. Manzo Allah ya bayyana a zamanin da akan ƙwan kaza sai a yi faɗa na shekara 100. Wani daga cikin mawaƙan Larabawa yake faɗar halin da jahiliya suke ciki a wannan lokaci na tashin hankali da insecurity da kuma faɗa akan abin da bai taka kara ya karɓa ya karya ba. Yace la yas'aluna akahum hina yandubuhum bin na'ibati idza ma qila burhana. A wannan lokaci da ɗayan su ya ce ye kuwa ƴan uwa a fito, kawai kowa zai ɗauko makami ya fito, ba za a ce masa me ya faru ba, sai a je a yaƙin shekara 100 ba a san dalili ba. Sai wata rana an zo ana zaune a ce wai menene ma ya haɗa mu faɗan nan ne, ba a ma san shi ba. A irin wannan yanayi manzon Allah ya bayyana. Shine Allah yake laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Lalle Allah ya musu yau mu'minai baiwa ba kaɗan ba. Lokacin da ya turo musu manzo yana karanta musu ayoyi, yana musu bayani, yana tsarkake zukatansu da hadisai, alhalin kafin zuwansa suna cikin ɓata mabayyaniya. A wata ayar Allah ya ce واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. To da haka duk mutumin da ya zo ya ce wai yau karanta hadisai shi ya raba kan mutane, da a sunna ita ta raba kan mutane, to ko ya sani ko bai sani ba, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya zo ya raba kai. Idan bai faɗa bi lisanil makali ba, to yana faɗa bi lisanil hali. To sannan mu buga masa lissafin a fili. Duk wani Shehu, shehunnan ɗariƙa kamar yadda suke faɗa, ɗariƙoƙin sufaye 313. Haka wani mawaƙi ya faɗa a Kano, ban taɓa karanta a littafi ba, amma dai a waƙa ta Hausa yake adadin ɗariƙul haƙƙu 313. Ma'ana su ɗari uku da me? Da sha uku. Adadin me? Wai adadin manzanni, adadin annabawa kai. Domin ya tabbata a hadisin Alhakim Annaisaburi Abu Abdullah cewa adadin annabawa 313, adadin sahabban da suka yi yaƙin Badar. To su ma sai suka ce adadin ɗariƙun sufaye 313. To ba wannan ba ne ba abin mamakin. Kuma kowace ɗariƙa ba ta yadda da ƴan uwarta ba. Kowace ɗariƙar ba ta yadda da salatin da ƴan uwarta ba. Kai ɗariƙun da yawan su faɗace-faɗace suke yi. Kai akwai ɗariƙar da daidai da ziyara in ka kai wa wani shehi to kai an tuɓe ka daga ranar an kore ka. To wai waɗannan su suke cewa wai Ahlus sunna sun zo sun raba kai. To wane kan? Daman kan a wajen ku a haɗe yake? Mun riski tarihin faɗan Kabalu da Sadalu a jihar Kano. Suwaye ƴan Kabalu? Ƴan Tijjaniya. Suwaye ƴan Sadalu? Ƴan Ƙadiriya. Ba ƙaramin faɗa suka yi ba da yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da ƙin bin juna sallah da kafirta juna. Amma wai waɗannan mutanen suke cewa wai izala sun zo sun raba kai, to daman wai kan naku a haɗe yake? To menene abin da ya sa kanku yake haɗuwa? Saboda kun sauka daga sunnar Annabi, saboda kun ƙi imani da abin da Annabi da sahabbai suka yi imani. Domin ka'idar abin da zai haɗa kan al'umma shine ta yi imani da abin da Annabi da sahabbansa suke a kai. Ubangiji ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In suka yi imani da irin abin da kuka yi imani, shirya. Amma wallahi matuƙar suka juya wa imanin da kuka yi baya, to suna cikin rarrabuwar kai. Wani zai iya cewa ai ba su juya wa imani baya ba tun yaushe, tun yaushe. Wani abu da na cin masa a karatuna a 'yan kwanakin nan na littattafan ɗariƙar Tijjaniya, kun san rukunnan imani a wajen 'yan Tijjaniya ba shida ba ne? Bakwai ne. Wannan ma zuwa ga abin da na kai gare shi yanzu, ban sani ba a gaba ko zan samu ƙari tun da ban sauke littafin. A cikin Kashiful Ilbasi na Shehu Ibrahim Kaulaha a fasali na 3 ya kawo maganar Ali Al-Qawwas, wanda yake cewa wajibi ne akan dukkanin wani musulmi ya yi imani da waliyi kamar yadda ya yi imani da annabi. Idan ka yin imani da waliyi, to annabi ma baka yi imani da shi ba. Kafircewa waliyi daidai yake da kafircewa annabi. To dan Allah, a matsayin ku na musulmi, rukunnan imani daga cikin su akwai imani da waliyi? To sannan wai idan ma an ce da waliyi, wani waliyin? Na Tijjaniya ko na Kadiriya ko na Arusiya ko na Kashabandiya ko na Shazaliya ko na Rufaiya? Abinda Allah ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Ba wali a nan ba. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال والمكملات فمجوني با. Haka babu maganar imani da wali. Ba shi kenan kaga sharaɗin da Allah ya kafa cewa da shi za a samu haɗin kai, dole ne sai imani ya zama da irin abin da annabi da sahabbai suka yi imani. Shi kuma manzo Allah a hadisin Muslim, hadisin Umar dan Khattab, hadisin bainama nahnu julus, mala'ika Jibril ya tambayi annabi: akhbirni anil iman, ba ni labari me rukunin imani. Sai ce: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi. Akwai wa bil wali? To wannan shi ya sa ɗariƙun sufaye uku junansu ba za su taɓa haɗa kai ba wallahi. Saboda idan wannan ɗariƙar ta ce ka ɗauka ma dukansu sun yarda ba za a yi imani ba sai an yarda da waliyi, to a wajen ayyana waliyan a nan gizon zai musu sata. Wanda ya yarda cewa ɗariƙar Ƙadiriya ita ce, to fa ya saba da ɗan Tijjaniya, ɗan Tijjaniya ya saba da ɗan Arusiya, ɗan Arusiya ya saba da ɗan Shazaliya, ɗan Shazaliya ya saba da ɗan Nakshabandiya, ɗan Rufa'i da sauransu. Kuma abin da zai baka mamaki, duk ɗariƙun sufayen nan ana cewa shehunan su jikokin annabi ne, amma kuma suna faɗa da juna. Anya waɗannan sun yi gaba da jikokin annabi? Wani ya ce na jabu ne. Kwarai kuwa, domin da garanti gangariya ne, mu kalli jikokin na asali. Hassan jikan annabi ne, Husaini jikan annabi ne, Musin jikan annabi ne, Ummu Kulsum Asubra jikanyar annabi ce, duk ƴaƴan Fatima ne. Akwai wata rana da aka ce suna faɗa?
Babu.
Amma yanzu idan ka zo shehu kaza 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 na ɗariƙa kaza, sai a ce maka ya haɗu da Hassan, shehu kaza kaza ya haɗu da Husaini, al-Husaini ne, shehu kaza kaza ya haɗu da kaza, amma kuma ya ba sa ga maciji. Haka kakannin su suka yi. Kuma wani shehu, wani waliyin sai ka gan shi baki, wani kuma fari, wani sadaka yalla. Wallahi ba wai muna faɗa ba ne don wulaƙanta ku, ba wulaƙanta ku muke ba, amma clarification muke nema, clarification muke nema. Sayyidina Al-Hassan da Sayyidina Al-Hussein, ba musulmin da yake shakka akan jikokin annabi, ko ba haka ba? Ba wani hadisi da ya ce idan aka ga Al-Hassan ko Al-Husaini ranar Laraba za a shiga aljanna, babu ko kaɗan. Tare da darajarsu da martabarsu ta jikokin annabi tana nan, amma ba inda Allah ya ce ko annabi ya ce duk ranar da kaga Hassan ko Husaini, kai ko mahaifiyarsu Fatima ka ganta ranar kaza, kai dan aljanna ne, ba inda aka wannan. Amma waliyan da kuke kawo mana da sharifan da kuke kawo mana garuruwan mu sadaka yadda su zo su haɗa sadakoki, sai a ce kuma in an yi sa'a ma kuma yau an gan shi ran Litinin, da haka yau kowa dan aljanna ne. Ba kwa tsammanin ko kun ce ba ku yadda da hakika ba, wannan shi ya buɗe yaran nan suke shaye-shayen giya. Yanzu ko ni aka ce min an bani aljanna, me tunani na zai zo? In yi abin da na ga dama. Domin dan me ake a sallah aljanna sai aka ce an baka, sai ka to ai shikenan, kakar ka ta yanke saka.
Ɗariƙun nan ne fa ake samun salatai da zikirori da in ana yin su sai ana babban zunubi. Wai in ana yi ba a babban zunubi, dawowa suke su cinye kyawawan ayyuka. Dan Allah, wannan duk ba shi ya gadar da waɗancan abin da yaran nan suke na hakika na shan giya ba? Da haka ya kamata a dawo cikin hayyaci. Kuma kun ɗauka cewa duniyar yau irin duniyar shekara 50 baya ce ko shekara 60, a lokacin da za ku yi wa iyayenmu da kakanninmu tatsuniya su fashe da kuka saboda imani. To an wuce wannan. A lokacin da za a zo a ce wani waliyi ya tashi sama, mutum ya shiƙe saboda imani. Allahu akbar. Ko saboda wani wali ya tashi a sama, kuma shi ba jirgin sama ba, shi ba tsuntsu ba, amma ya tashi sama. Da haka yanzu duniya ce ta komai a hannu, duniya ce ta kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka duk wanda zai wa Ahlus sunna adalci ya san babu mutanen da suke taimakawa zaman lafiya kamar da'awar sunna. Lokacin da wata da'awa ɓata gari ta bayyana take jingina kanta zuwa ga Ahlus sunna, su ne 'yan Boko Haram. Babu waɗanda suka yaƙe su a Najeriyance ta fuskar ilimi kamar malaman Ahlus sunna. Su suka rinka wa'azi a kansu, su suka rinka muƙabala da su. Amma ku a lokacin da yake duk ƙaurayen mata ne, ba a ji bakin ku ba. Ba a jin bakin ku sai in an zo za a tara kuɗin maulidi. Amma in wani ƙalubale ya tunkaro al'umma, ba kwa iya tsayawa ku tare mata. Da haka yau ba wani wanda ya isa ya zo ya wa Ahlus sunna ƙarya da ƙage ya ce wai su yan ta'adda ne. Babu shi wallahi, ƙarya yake kowaye. Mun san lokacin da sojoji suke buga kaset ɗin Malam Jafar na tattaunawar da ya da 'yan Boko Haram, suke baza shi a gari. Bayan malamai sun ba su shawara cewa irin wannan tunanin na taurin kai da ƙeƙashewar zuciya da sunan addini ba a raba mutum da shi da ƙarfin tuwo. Tattaunawa ake da shi a ilmance a ganar da shi, saboda shi mutum in ya ɗauki abu kaza imani ne, addini ne, zai iya mutuwa a kansa. To ba ka bin sa ta ƙarfin tuwo, ba za ka yi nasara ba, saboda lokacin da kake yunkurin ka kashe shi, shi kuma ji yake shahada ma yi. To lokacin da malaman mu suka rinka tattaunawa da waɗannan mutane, gwamnati shaida ce, domin sojoji ma sun rinka buga wannan kasunan suna raba su masallaci masallaci. Mu sun kawo masallacin mu na Turayen mun rabar wa mutane. Na daga shekaran jiya zuwa yau, wani bawan Allah cikin ɗaliban sunna da ya hassala irin wannan ƙagen da ƙazafi da suke mana na cewa mu ne 'yan ta'adda, ya ce duk wani ɓarawon daji ɗan ɗarika ne. Duk wani ɓarawon daji dan har maulidi suke yi. Har maulidi suke. Su saci kuɗin mutane, su yi garkuwa da mutane, kuma watan maulidi ya zo su yi maulidi, kila ma wani shehi ya je ya musu lacca ya karɓo kasansa. Kaga ya kamata hukuma ta sani. Shi yasa a abin da yake faruwa a yanzu, magana ta adalci, albadi huwa al-mu'tadi, albadi azlam. Wanda ya fara shine dan ta'adda, wanda ya fara shine azzalimi. Ba zai yi ina zaune wani ya zo ya faɗa mun mari, kai shiru, baka hana shi ba, baka ce masa dan me ba, sai da na gama share hawaye na, na tashi ni ma na bari ya sakankance ya bar kumatunsa na rama, sai kuma ka ce ni ne dan ta'adda, ni za ka kama. A'a, ni dai karaina, ni ne karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Da haka abin da yake faruwa ka'ida ce Allah ya bayar: famani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan an ƙetara muku iyaka, Allah ya ce ku rama gwargwadon yadda aka yi muku. Kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sakamakon mummuna, mummuna ce irinta. Kyakkyawa ne kake masa tsammanin samun me kyakkyawan sakamako. Hal jaza'ul ihsan illa ihsan.
Amma mutum ya yi mummuna kuma ka ce zai ga mai kyau? A ƙarya kake yi. Wannan babu shi a ƙamusin Allah, babu shi a ƙamusin duniya. Walillahi ma fi samawati wa fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Kuma yadda zai daɗa tabbatar maka Ahlus sunna su suke son zaman lafiya, su suke kara. Yanzu malaman mu sun yi ta zuwa yin jaje, sun yi ta zuwa alaba da haƙuri, amma a gaban su ake musu abubuwa na rashin kara. Kiristoci fa, Nasara Najran, suka zo wajen Annabi a cikin masallacinsa mai albarka lokacin ibadar su ta bautar da ta coci ta yi, suka tashi a masallacin Annabi za su sabai za su hana su. Annabi ce ku ƙyale su, bakin mu ne. Amma mutum ka san dan izala ne, ba wahabiye ne, Ahlus sunna ne, kuma ya zo ya jajanta maka wani abu da ya same ka wanda kai ba kai masa irin haka, amma a gabansa ka rinka waƙa kana tunuwa kana tsalle, kuma har ka zo kana faɗar wasu kalmomi na ɓatanci, na rashin kirki, na rashin dattaku. Ko an haife ku Muhammadawa ko kuma an haife mu da kin Annabi. To na ga Malam Abdurrahman Azzamfari, Allah ya saka masa da alkhairi, ya amsa masa da yaren Fulatanci. In kana dan ya suturta ka ne zai iya faɗa maka da Hausa, kai ma da Hausa ka faɗa. To amma shi da yake dattijo ne, don ku gane bambancin dattawan ku da dattawan ku. Kaga shi sai maka da Fulatanci, ko ni da na ji abin ban fahimta ba, amma dai na san rabi nake ba. Kawai nake jin yana cewa. To amma ka faɗi naka, bari ka ji namu. Na farko, abin mamaki, mutuwar ba ta taɓa ka ba, ana tsaka da mutuwa kai ta shugabanci kake, ana tsaka da mutuwa. Kuma abin mamaki, yanzu a ce a duk 'ya'yan ba wanda zai gado sai kai wanda ko alwala ba ta iya ba. A social media muka ga alwala ba. A wace mazhaba kake wannan alwala? Malikiya? Wanda littafi ne daga cikin littattafan Malikiya ya koyar da irin wannan alwala ta a shagon tsuntsaye? Da aka ‘ya'yan kuma masu albarka, sani sunna ta kai lokacin da ba a lakace mata hanci, an wuce wannan lokaci. Mu Ahlus sunna zaman lafiya muke so, kwanciyar hankali muke so, ba ma zagin kowa, ba dan ba mu iya zagi ba, sai dan zagi bai da makaranta, kuma ba mu da lokacinsa, kuma ba tarbiyyar mu bace, ba koyarwar malaman mu bace. An daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Kakanmu Mala Abubakar Muhammad Gumi babu baƙin cikin da bai kunsa ba. Idan yau muka ce wa duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya ga tiriliyan 1, ka kawo mana kaset ɗin Mala Abubakar Mahmud Gumi ɗaya da ya tanka wa shehi, wallahi ba za ka samu ba. Wannan tiriliyan 1 ba za ta ciwo a wajen ka ba. Amma a yau yaran 'yan izalan da ba su san waye kuma ba, sai bayan rasuwarsa aka haife su, sun zo sun tadda shehi yana zagin Gumi. Tun ana tangarahu Shehu yake zagin Gumi. Tun aka zo aka fara rediyo ne ƙasar mai zare, Shehu yake zagin Gumi. Aka zo aka yi CD, Shehu yake zagin Gumi. Yanzu ga shi har an dawo social media, a kafafen sadarwa, a yanzu za ka samu latest zage-zagen da Shehu ya yi wa Gumi. Abin tambaya, dan Allah, dan Allah, Malam Abubakar Gumi ba malami ba ne? Ba da almajirai? Malam Abubakar Mahmud Gumi ba ɗan Najeriya ba ne? Dokar Najeriya ta ba da dama a yi masa haka? Malam Abubakar Mahmud Gumi ba shugaban wata jama'a ba ce? Duk abin da kake takaman kana da shi, yana da shi, har da ɗoriya a kan nasa. Amma zagin da kake masa, Wanda yanzu da alamar magajin zai dora daga inda aka tsaya. Zagin ya wuce kan Malam Abubakar Mahmud kuma har mahaifinsa. Shi ya ce ya yi hira da wani cikin manyan ƙasar nan cewa da hujja mu faɗi namu da hujja. Ka faɗi naka da hujja, mu faɗi namu da hujja, a bar mutane su sauraro. Amma maganar sai mun kashe, sai mun ƙona, sai mun yi kaza, ba a jin sa daga bakin mu, kuma ba za a taɓa ji ba. Abinda malaman mu suka ce, wannan hujja ce ta wanda ya kasa ya gaza. In ka karanta Qur'ani, duk inda aka kure kafirai sai su ce ai faɗa, sai su ce a kashe, sai su ce a rusa. Amma annaba ba za ka taɓa jin sun ce ai haka ba. Su sai dai kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, qul fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Ya ƴan uwa Ahlus sunna, ya ƴan uwa ƴan izala, ya ƴan uwa wahabiyawa, ba da'awa ba ce, aiki ce. Ita sunna ba da'awa ba ce, aiki ce. A gurguje zan karanta mana waɗansu sifofi na 'yan bida'a. Idan ka ji ka da su, to kai maza ka ɗau mataki, kai maza ka gyara. Wannan za mu yi ne wa kanmu i kanmu, dan kada ma wani ya ɗauka da shi muke. Riga ce mara wuya, in ta yi ma daidai kasa taka ce. Malamai sukan ce bid'a dai babu wata cuta in ka cire ta shirka da ta kai ta, wacce take ɗaiɗaita mutum, ta ɗaiɗaita imaninsa, ta lalata masa makoma. To kuma bid'an nan tana da sifofi. Na daga cikin sifofin bid'a jahilci. Shi yasa tahaddusan bi ni'matillahi shukran la fakran. Ɗaliban Ahlus sunna, yau da za a zo a yi keke da keke, a yi jinƙe, wallahi adadin jahilan mu in ma muna da su bai kai adadin waɗancan ba. A can jahilan ne mafi yawa, a nan ko jahilan ne ɗan kaɗan. Saboda ka'idar mu kullum ca muke ai ilimi. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin. Da haka yana daga cikin sifar ɗan bid'a ya zamo jahili. Jahilci ba kama bace ta Ahlus sunna, kama ce ta ɗan bid'a. To amma wani zai iya ce mun, malam, ai ana cewa suna da ilimi. To dole ne sai an zo an yi definition, an fayyace me ake nufi da ilimi. Ilimi idan ana maganar addini abu biyu ne. Abu na farko shine maganar Allah da maganar Annabi da maganar sahabbai, shine ilimi. Banda ne banda mafarkai. Mafarki ba ilimi ba ne, tatsuniyoyi ba ilimi ba ne. Shi yasa duk yadda za ka kai wajen bayar da kissa da ba da tarihi da ba da labarin mafarki, ba za ka taɓa kai gizo ba, ba za ka taɓa kai batorami ba, ba za ka taɓa kai koki matan gizo ba, wanda duk tatsuniyar duniya sai sunan su yawa. Amma ba mu taɓa jin a lokacin da aka ce malam gizo ko malam batorami ko malama koki ba. Ashe tatsuniya ba ilimi ba ce. Shi yasa Shekul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu wa qala sahabatu, laysa bit-tamwihi. Ilimi ban ana maganarsa ba tarihi ba. Dan kada wani muna magana ilimi ya ce to ai ga wani shehi can yayi kaset mai narki yana ta ba da labari ana ta kuka. Akwai aya a ciki? Akwai hadisi a ciki? Akwai maganar wani sahabi ta fasara aya ko ta fasara hadisi? Wannan labari ne da shi da Baba Suda ɗaya ne, da shi da Zurke ɗan Muhammad ɗaya ne, da shi da Iliya ɗan mai ƙarfi duk ɗaya ne. Da haka mu kiyayi wannan. Da haka Ahlus sunna ba za ka zama Ahlus sunna ba sai ka zama ne mai ilimi. Abin nufi ko dai ɗalibi ko kuma malami. To sannan abu na biyu da ake cewa ilimi shine aiki da shi. Ka ɗauka cewa yau ga wani ya haddace Attaura, Linjila, Zabura, Sufi Ibrahim, Sufi Musa, Qur'ani, Amma baya aiki da su, a yaren musulunci sunansa jahili. Domin malamai suna cewa wa mal ilmu illa bil amal. Ba a ɗaukar ilimi ilimi ne sai in shi yana aiki da shi. Da haka da wannan lissafin za ka gwada mu tsakanin mu da wancananka. Abu na biyu shine siffar ta'assubanci. Ta'assubanci shine in ba ni ba ba kowa, in ba nawa ba kowa yayi bai yi daidai ba, ko da ku daidai din yayi. To wannan sifar Ahlus sunna ba su da ita. Kullum abin da muke cewa duk wanda